Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, game da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin, inda muke ci gaba da karanta labarin Zarar Bunu wanda Fatima Umar Kas, wato Momin Mihal, ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. A yau za mu tashi a kashi na 9. Daga ƙarshe dai na tattara su na watsar, na daina zuwa kuma ban aika takardar ba. Ina jajen kaza halak ne sai su yi ta yi ai, sannan ai bari ba shegiya ba ce da ubanta. Gefe guda kuma su ma dangina sun ɗau zafi, sun ce ko 'yar gwal ce ya kamata na haƙura da ita haka, tunda abin har da sharri kuma aka koma liƙa mini abin da ban ji ba ban gani ba, tunda ko su sun shaida ƙaunar da nake mata, don a gaban kowa bana shayin nuna mata kulawa. Dama kuma ai idan aka ga tururuwa ta fara gashi to lalacewa take sanyi, don haka kawai na sawwaƙe mata. A gefe ɗaya kuma duk fafatawar da suke bani tana shiga ta ɗayan kunnen ne ta fita ta ɗayan ta zurare. Shi yasa na yi biris da maganganun, duk da wata zuciyar tana tunzura ni na rabu da ita mana, don da alama ita ma hakan ta fi so tunda ta ƙi magana har yanzu. 9 daga ke sai 10, mai rabon ganin baɗi. Sai dai ni kaina na san idan na ce ma zan iya rabuwa da ita na yi ƙarya, a iya fatar bakina maganar za ta tsaya, ba ta kai har zuci ba. Ina cike da ƙishin ruwan son ganin matata da kuma 'yata, sai dai an shige tsakiyarmu, an babbake, ko magana na kasa samun damar yi da ita. Haka na kuma ɗaukar hanya bayan na je aiki da tunanin ya addabe ni, na koma gidansu, sai dai bata sauya zani ba, domin ba a bar ni na gansu ɗin ba, har wani shigo-shigo ba zurfi aka so yi mini, wai ina ba ta takardarta za a kawo mini 'yata, idan tafiya zan yi da ita ma sai na tafi mu rene ta a can. Abin ya ɗaure mini kai, lalle mutanen nan da gaske suke, wato za su bani 'yar na tafi da ita tana tsumman goyo, to na yi yaya da ita, wa zai renar mini ita? Kuma ai wannan ma rashin imani ne a raba uwa da 'yarta tana ji tana gani bayan sun san ba isasshiyar lafiya gare ta ba, ko don suna ganin ta garau a haka, ai ba a sallame ta ba tukunna ma a asibitin. Shi yasa ma na so kawo mata maganin da na zo da shi, sai dai Umma ta dakatar da ni domin ta tabbatar mini na kai ƙarshe a bola za su saka shi don ba za su bata ba, haka ko na yi nasarar bata da hannuna ba za su bari ta sha ba, ko da a yi asararsa ai gara a ajiye shi zai iya yi wa wasu amfani. Ni ma na gamsu don da a zubar mini gara ma na ajiye shi na dinga kallonsa, ko banza zan dinga tunawa ta yadda na samo shi ɗin. Abin ya dame ni sosai domin na rasa ta yadda zan ɓullo wa lamarin. Da farko na so na yi ƙararsu, sai Umma ta dakatar da ni da faɗin abin bai kai nan ba, ko hakan aka yi za a ɓata 10 ne ɗaya bata gyaru ba, kuma tana ji mini tsoron kada a je gyaran gantsarwa a ɓalla ƙugu. Gara dai a bi a sannu komai zai daidaita, a tsaya a ga iya gudun ruwansu, to su ɗin ne sun yi biris da abin suma. Yau na shirya da wuri na fita, ban zame ko ina ba sai asibitin nan da ta kwanta. Kai tsaye ofishin likitan nan na nufa, na ci sa'a yana nan, shi ma ya gane ni, ya bani hannu muka gaisa har yana ƙarawa da tambayar mai jiki. Na sauke ajiyar zuciya kafin na amsa da cewa da sauƙi. Shiru muka yi, sai can na muskuta na ce, don Allah wani taimako nake son ka yi mini da kuma wata tambaya da zan maka. Ya gyaɗa kai da faɗin yana saurare na bayan ya bani dukkan hankalinsa. Fatima ta ci gaba da zuwa ne? Eh, tana zuwa ganin likita kuma alhamdulillah jikinta.
Ya yi sauƙi sosai, sai ɗan abin da ba a rasa ba, kuma wannan dama sai a hankali. Ai tana bin dokokin da ake kafa mata kuma ba ta wasa da shan magungunanta. Dama na faɗa maka in dai za ta ci gaba da zuwa ganin likita take shan magungunanta, to za ta dawo daidai ba tare da an ɗau dogon lokaci ba. Yanzu haka Litinin ɗin nan za a sallame ta, ita da wasu mata su biyu da suka kwanta tare ɗaki ɗaya. Masha Allah Dakta, aikinku na kyau. Tabbas na ji daɗin waɗannan bayanan naka, yanzu taimako ɗaya nake son ka yi mini. Ina jin ka, ya faɗa idonsa a kaina. Ina so idan ta zo ka kira ni a waya don Allah. Kar ka bari ta tafi ba tare da na zo ba, saboda akwai maganar da nake so mu yi da ita, amma abu ya faskara. Na lura da mamaki kwance saman fuskarsa wanda ya gagara ɓoye hakan a zuciyarsa har sai da harshensa ya fallasa ta hanyar faɗin, ba don kar ka ga shishshigina ba, da na ce mai zai hana ka je ku yi maganar a gida. Duk da na yi mamakin jin tambayar da ka mini akan tana zuwa ganin likita, ai a ganina da saninka take zuwa kuma kai ke tsayawa a kanta da shan maganin. Na yi wani murmushi mai ciwo domin ya taɓo mini inda yake mini ƙaiƙayi. Ai da yake na yi tafiya ne ba na garin, bayan na dawo ɗin kuma ashe baya ce ta haihu, domin na zo na tarar da danginta da mahaifiyarta suna jira na zo na sawwaƙe mata aurena. A zabure ya ɗago yana fiddo ido da faɗin, me ya yi zafi haka? Akan wane dalili za su raba ku? Na tauna leɓena na ƙasa kafin na ce, sun ce wai baƙin ciki nake cusa mata, ina musguna mata a gidana, shine dalilin hawan jini ya kama ta har ta yi wannan jijjigar, shine wai ba za ta dawo ba na ƙarasa ta. Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Wannan shi ake kira kallo ya koma sama shaho ya ɗau giwa. Gaskiya sun jahilci abin, ba su fahimci abin da ake nufi da tsinkau-tsinkau ba. Tabbas damuwar mai ciki na jawo mata hawan jini, amma ba dai ya yi worst ɗin da zai haifar da wannan matsalar ba. Kuma na hangi tsantsar ƙaunar matarka a idanuwanka tun zuwanku asibitin nan. To babu ta yadda za a yi ka cutar da ita haka kawai, zargi ne suke yi. Don haka ka yi ƙoƙarin fahimtar da su bayanin da na yi maka, za su fahimta. Ba za su fahimta ba, domin wanda ya nisa baya jin kira. Da iya mahaifiyarta ta ce, zan iya sakawa ta fahimta ɗin, har kawo ta nan gurinka ma zan iya yi ka mata duk bayanin da ka yi mini. To matsalar 'yan bani na iya sun shiga abin suna ta tunzura ta suna ƙarawa wutar fetur. Sam ba haka take ba, amma 'yan zuga sun canza ta yanzu. Ko gidan na jefa ba a bari na na shiga ciki, sai dai na ƙaraci tsayuwata na tafi. Tun daga ranar da na dawo daga tafiya rabona da ita. To shi yasa na ce idan ta zo ɗin ka kira ni na zo. Zan so ma ka mata bayanin ita ma ta ji da kunnenta. Na san idan ma zugar su ta yi tasiri a gurinta, idan ta ji bayanin ka za ta sauko. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, Allah ya kyauta. Insha Allahu zan kira ka ɗin idan ta zo, kuma zan yi iya yi na wurin saka ta ta fahimta ɗin. Komai zai daidaita. Za ta dawo ɗakinta ita ma kwanan nan. Allah ya sa to, na gode sosai Dakta. A nan na kuma tambayarsa game da ganyen da na samo ko da wani amfani da ake da shi. Har na nuna masa hotonsa a waya, cikakken bayani ya mini game da shi kafin na bashi hannu muka kuma gaisawa bayan na miƙe tsaye. Ya kira ni da namban da na bashi ta shigo, na kuma adana ta a wayata kafin na fito daga ofishin nasa. Daga nan na koma wurin aikina. Bayan kwana 2 da yin hakan ina wurin aiki Umma na ta kira ni wai na bar duk abin da nake yi na je, tana son ganina. Na so ta faɗa mini me ya faru, amma ta ce kawai na zo ɗin zan gani. Haka na tattara na aje komai na tafi. Ina zuwa na tarar da ƙofar ta a rufe, waya na zaro na kira ta na tambaye ta tana ina, kai tsaye ta ce na taho nan gidana. Cike da tsararɗaɗi na juya akalata zuwa gidan. Ga mamaki na mutane na tarar a ƙofar gidan danƙam, gefe guda kuma mota ce ajiye. Lafiya Umma, me ya faru? Na faɗa bayan na ƙarasa kusa da ita. Ga su nan dangin matarka ne suka zo, wai sun zo ɗiban kaya na ba su makullin gidan. Na faɗa musu baya nan.
Baya hannuna, shine wai na kira ka ka kawo musu makullin. Ni kuwa na ce a wane dalili za su kwashe kaya bayan ba aure ne ya mutu ba? Shine wai ai idan ka ga an kwashe kayan dole za ka bata takardarta. Nan dai muka fara sa'insa da su, daga ƙarshe shine suka fito wai za su zo su buge gidan su kwashi kayan, shine na biyo bayan su bayan na kira ka. Raina idan ya yi dubu ya ɓaci. A ƙufule na isa gaban wani namiji da ban san wane ne ba, na fisgo shi daga jikin ƙofar da yake ta ƙoƙarin doke makullin. Menene hakan? Kai kuma daga zuwanka? Dalla matsa ya ƙarasa aikinsa. Da ka san kana son makullin naka ka ƙi zuwa ka kawo a buɗe gidan, da tuni ba mun yi abin da ya kawo mu mun tafi ba. Wannan ruɓaɓɓen gidan ma, Hadiza ta ce kamar za ta mangare ni. Ke ina naki ruɓaɓɓen? Na ce ina naki ruɓaɓɓen Hadiza? A iya sani na dai ko fili baki mallaka ba, na faɗa